Wannan dai za a iya cewa faɗa ne tsakanin babba da ƙarami, yayin da masunta suka kai rashin Najeriya na kamfanin mai na Shell ƙara. Abin da ke takaddama dai a kai shine malalar mai sau biyu a shekara ta 2008 da ta yi mummunan ta'adi a yankin Bodo. Waɗannan yankuna na yankin Bodo sun shiga mawuyacin hali har sana'a ta su ta gagara. An shafe shekaru 3 ana wannan shari'a, amma yanzu kamfanin Shell ya amince ya sasanta a wajen kotu, inda kamfanin ya amince ya biya diyyar dala miliyan 80. Kamfanin lauyoyin da ke wakiltar jama'ar Bodo, wato Day, ya ce nan da 'yan makonni dubban masunta da sauran mazauna yankin Bodo za su samu diyyar fiye da dalar Amurka 3,000 kowannensu. Wata sanarwa daga kamfanin na Shell na cewa tun daga farko sun amince za su biya jama'ar Bodo diyya.
When the incident occurred in 2000.
A lokacin da lamarin ya auku a shekara ta 2008, nan take mun nemi mu gyara wurin kuma mu biya diyya, amma hakan ta gagara saboda kururuta zarge-zarge dangane da wannan batu, lamarin da ya tsawaita shari'ar. Amma yanzu mun yi sasantawar da ta gamsar da kowane ɓangare.
Kowace shekara ana samun malalar mai sau da dama a yankin Neja Delta. Yawanci dai satar mai ke haddasawa sakamakon fasa bututun mai. Wasu takardu da aka gabatar a kotu sun nuna cewa kafin malalar mai a Bodo, Shell ya nuna damuwa akan cewa bututun man sun tsufa kuma suna buƙatar a sake su. Amma lauyoyin da ke wakiltar jama'ar Bodo sun ce da farko kamfanin Shell ya yi niyyar biyan diyya ce da ta gaza dala 6,000. Ƙungiyar Amnesty International ta ce gurɓata muhalli sakamakon haƙar mai a yankin Niger Delta babbar matsala ce. Masana sun ce za a iya kwashe shekaru 30 kafin a kawar da ɓarnar malalan mai. Yayin da Shell ya amince ya biya diyya, wasu ma za su iya nema a biya su diyya.